Barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution TV. Dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tashar mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, da hakan zai bada dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, za mu gwada muku ne yadda za ku dawo da WhatsApp ɗinku da aka yi banning. Kamar yadda kuka sani, mutane da dama suna yawan tambaya ta akan cewa ya za su dawo da WhatsApp ɗinsu, ya za su, musamman a lokacin da aka ga an yi banning WhatsApp ɗina kuma na dawo da shi cikin awa 24. So ɗan uwa, kamar yadda kuka gani, akwai abubuwa da dama wanda suke sanadiyar da ake banning ɗin WhatsApp ɗinku, musamman wanda suke amfani da WhatsApp na wanda ba official WhatsApp ba, misali GB WhatsApp, Gold WhatsApp da dai sauransu. So a duk lokacin da kai wani action wanda suka tabbatar da cewa a tsarin WhatsApp ɗinsu ba sa yin shi, to za su bibiye a contact ɗinka, za su yi bibiye ID, a IP address ɗinka, sai kaga sun yi banning na WhatsApp ɗinka. So wannan kenan yana daga cikin mafi yawancin abin da yake sa ana banning ɗin WhatsApp. Kuma abu na biyu, wato shine adding ɗin number waɗanda baka chatting da su. Misali, idan ka buɗe sabon group a layin ka, WhatsApp ɗinka yana sabo ne, sai kai creating na sabon group, ka zo ka yi adding ɗin numbers da yawa waɗanda baka chatting da su misali. To zaran ka buɗe group, kai adding number da baka chatting da su sosai, to automatic WhatsApp za su yi banning na WhatsApp ɗinka kamar haka. So idan aka yi banning ɗin WhatsApp ɗinka kamar haka, kowace hanya ce aka yi banning ɗin WhatsApp ɗinka, abinda za ka yi ka dawo da WhatsApp ɗinka shine za ka je ka ɗauko business WhatsApp. Idan business WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar haka, sai ka zo ka yi login. Ka sa ita ainihin number ka wanda aka yi banning WhatsApp ɗinka da ita. Misali, yanzu ga number nan wadda na zo na buɗe group sabo, aka zo na buɗe group na adding ɗin mutane suka yi banning ɗin. Da zaran ka yi login, za su nuno ma, mu jira ya gama loading, za su nuno ma "This number is banned", ka gane? So sai ka zo ka danna wannan wajen da aka rubuta support. Da zaran ka danna inda aka rubuta support ɗin nan, zai buɗe ma waje kamar haka. Sai ka zo nan "Describe your problem", sai ka zo ka rubuta musu matsalanka. Misali, ka rubuta "My WhatsApp is been banned", ka gane? Idan ka rubuta haka, so za ka bari zan rubuta muku akan screen. Za ka rubuta "My WhatsApp is been banned", sai ka ce musu "Please unban me", sai ka rubuta number ka. Za ku gani, idan ka rubuta musu kamar haka, sai ka rubuta number ka. Bayan ka riga ka gama rubutawa, abin da za ka yi shine sai ka zo ka duba a ƙasa, za ka ga ga option nan inda aka rubuta add screenshot. Za ku ga optional ne su, amma yana da kyau ka yi adding. Za ka taɓa na farko, sai ka yi adding na screenshot ɗaya. Idan ka taɓa wannan plus na tsakiya, zai kai ka cikin wannan ɗinka, sai ka yi adding na hoto na screenshot na daidai kamar irin wannan wanda to za ka yi adding screenshot daidai irin shi misali. To zaran ka yi adding ɗin shi, sai ka zo ka danna next. Idan ka danna next, za su kawo ka nan. Idan suka kawo ka nan, duk wannan option ba za ka taɓa shi ba. Kawai nan ƙasa inda na kuka ga na nuna arrow, shi za ka taɓa. Da zaran ka taɓa shi, direct zai kai ka cikin Gmail ɗinka inda za ka tura musu message. Da zaran ya kawo ka Gmail, za ku ga zai gama loading duka bayanan wayarka da IP address da komai duka zai zo da su. Za ku ga bayanan ka nan duka da komai da komai na wayanka. To kawai sai ka zo ka taɓa sending, sai ka tura musu. Daga can sama za ku ga screen bai nuna ba, amma idan ka je can sama za ka gan shi, sai ka taɓa. Da zaran ka taɓa, ka riga ka yi sending kenan, za su dawo da kai nan. To abin da za ka yi kawai, za ka jira za su yi ma reply. Idan suka yi ma reply, sai ka bara awa 1, sai ka zo ka dawo ka sake gwada. Idan ka sake gwada suka nuno ma haka, sai ka yi ta requesting, sai ka yi ta tura musu message ɗin ta Gmail. Za ka iya tura ko da sau uku ne. To idan ka tura ko da sau uku ne kuma ka tabbatar duka sai ma reply, kawai sai ka bar su, ka bada 24 hours zuwa 48 hours, za su yi ma message cewa sun buɗe ma na WhatsApp ɗinka kuma zai ci gaba da aiki lafiya ƙalau. Dan wa, idan wannan bidiyon ya burge ka, danna alamar like kuma ka yi share domin 'yan uwa su amfana.